Da ya raya mu ya kamo wannan babban taro, babban biki, babban idi. Ahalan biyaumi idi, ahalan biyaumin idi, ma mithluhu min idi, qad halla fil mauludi fihi mahalla zali. Idin da babu irinsa, idin manzon Allah kenan. Muna wannan unguwa ta 'yan shana, ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma za mu shana. Muna 'yan shana, kuma a fagen da muke shanawa mai shayi ne shine faɗin manzon Allah. Mu ji daɗi. Shehu Ibrahim yana alaihi salatu lillahi summa salamuhu, ukarriru taslimal habibi talazzuwan. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ukarriru taslimal habibi talazzuwan, na yawan maimaita taslimin nan na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama talazzuzan. Shau ya kawo mafu'ulan li ajalihi, yace talazzuzan, wallahi ina faɗa ne don jin daɗi, bana gajiya. Watar da zikirin Mustafa dahara rahati, maimaita ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matuƙar zamani shine hutuna. Saboda haka wannan da'ira babba ga 'ya'ya na jini na Ashek Abdulrazaki, wanda ake kiransa Majanun Barham, Majanun Barham, da kuma 'ya'ya na Shehu Sani Awwal, shi ma dai siriki ga Shehu Ibrahim, da sauran sharifai da shehannai da muƙaddamai masu manzo Allah. Wasu na san fuskar su, ban san suna ba, wasu ban san fuskar ba, ban san sunan ba, amma dai annabi ne ya haɗa mu. Wannan mujtama'a ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabin nan da Shehu Ibrahim dama abin da ya koyar da mu kenan, saqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madihul Imam al-Hashimi wa fadluhu. Wannan ita ce makarantar mu, nan muka sani, nan muka iya, in akwai iyawa ko muke koya a wajen koya. Annabin nan sallallahu alaihi wasallama, wanda dan Sayyida Amina da Sayyidi Abdullah, annabin nan haifaffen Makan nan, annabin nan haifaffen ranar Litinin ɗin nan, annabin nan wanda sai da Suwaiba Asulamiya ta shayar bayan mahaifiyarsa, irin su Umma Aimana, irin su Atikawa guda uku, irin su sai da Halimatu Sadiya. Annabin nan da aka zaga kirjinsa yana ɗan shekara 4, ɗan shekara 20, ɗan shekara 40, ɗan shekara 51, sai da wujudin nan. Annabin nan mai kiwon dabbobin nan, annabin nan da aka yi tafiya da shi zuwa ainihin Habasha aka dawo da shi, annabin nan sallallahu alaihi wasallama da ya taso da gaskiyar nan da amanan nan, annabin nan da ya shiga Hilful Fudul, sasanta Ƙuraishawa da suke faɗa na dangi, yana ciki na ɗan shekara 20. Annabin nan da aka zo jaddada ginin Ka'aban nan, ya ɗauki Alhajar Al-Aswad sallallahu alaihi wasallama ya ɗora shi a inda yake domin hallin niza. Annabin nan da ya je kogon Hiran nan ya yi ta'annusi har mala'ika Jibril ya zo masa. Wala mushe Ibrahim dai yana biga Hira'in qad atadhu risalatun min Allah mahama ja'ahu muta'akkifa. A garu Hira risala ta zo wa manzon Allah a lokacin da mala'ika Jibril ya zo wa manzon Allah yana ainihin itikafi. Annabin nan da ya dawo gurin sai da Khadijan nan yana zammiluni zammiluni. Allah ya ce ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Annabin nan da Allah ya saukan masa ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Annabin nan da Allah ya saukan masa wa anzir ashirataka al-aqrabina. Annabin nan wanda ya kirawo mutane nassin farko iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Annabin nan da ya tattaro sahabban nan gingima gingima, farko mai imani ne sai da Khadija. Sai da Khadijan nan Uwar wato uwar gida ta sayyidul wujud, mata ke wanda ta ba masa duka 'ya'ya banda annaha Sayyidi Ibrahim al-Mu'azzam. Annabin nan wanda ya tattaro irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umar, irin su Sayyidina Uthman, irin su Sayyidina Aliyu, irin su Sa'ad bin Ubaidillah, irin su Sa'ad dan Waqas ibn Abi Waqas, da dai dukan sahabban manzon Allah. Fa mali illa Ahmadu wa sahabuhu wa zalika kanzul la yazalu wa yanqarid Abubakar al-Adil imam wa sayyidi Abu Hafs al-Faruq lidin karna wa Usman az-Zunnurayn wa laysa sayyidi Abu Hasan man hubbu dahara yuftarat. Haka zaka yi shi yana cewa arani uhibbul qurba was sahaba jumla. Zaka ni fa ina gani na ina son Larabawa. Arani uhibbul araba was sahaba jumlatan. Ni fa ina gani na ina son ainihin wato Larabawa da sahabban manzan Allah, wa alan wa ansaran li hubbil muzammili, da alayen manzan Allah da mataimaka annabi mutanen Madina. Saboda me? Sai ce li hubbil muzammili, saboda san muzammil. Wala siyama shaykhaini thumma khalifatan yukanna aba amrin wa sunul mubajjali. Musamman ma Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da kuma irin jikin annabi ɗin nan Sayyidina Aliyu. Annabin nan da muka samu, Sheikh Badruddin yana maganar hijiran nan da wanzu Allah ya hijira. Ai goman dai kale ni ba na kahari abuwa za ka yi mini abuwa. Sayyidi, hijiran nan ta Sayyidul Wujud da ta tattaro abubuwa surutu suke yi. Wani abu da ka'ida ta Allah ne ma yasa gurin dattijai ne na mutanen Shehu Ibrahim da tun na ajiye ba a hira ina magana annabi gaskiya. Tahullu lisani dahra la atalajlaj idza kamida fikri مدحت محمدا فصرت ذكاء أصدري بإياس تبيء لي الآفاق حتى كأنني أشاهد غيب الغيب dole nu'asi. Har an baka shashi ba baka samu annabin da ake nema ba, wallahi wani abu ka samu. Haka yi fara ai wala yaku bishir ɗin hazza muhibbina bal lubb lubb lubb. Ka taɓa wannan larabcin da kake ai na taɓa gani ba wani littafi da ka taɓa jin wannan larabcin wallahi. Wala yaku bishir ɗin hazza muhibbina bal lubb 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 mahadu aqai. Annabin nan da ya hijira da muka samu, sai ya Badar yana kawo maganar hijirar sai ya wujudi sallah ya kaga matsalar su ai. To ni ba ya mun haka da'ira da kawai ya gaje ne ka tsaya ka saurara da wani an gama kai bayani. Eh, sai ka je ka Allah ka mu wallahi annabi ba wasa ba ne, gaske ne wallahi, ba wasa. Duk motsin da ake wannan su adabu ne, zauna kawai. Yawa zauna ji a manzo Allah, in ba za ba tashi. Saboda haka sai da wujudin nan mai hijiran nan wanda hijirar ta tattaro abubuwa. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Amma da ita aka yi aikin duk da aka yi al'ankabutin nan da ita ba aka yi ba hijirar sayyidul wujudi. Koma Madina ala gafata malam, wanda Shehu Ibrahim a 1960 yake cewa madinatu khairul khalqi taibatu a'amamu bilad ilahi alamin wa afkhamu mahallat nasr al-mustafa wa junudihi wa ansarihi wa huwa an-nabiy al-mu'azzam wa fiha mamarr lin-nabi wa muqarruhu bihal buq'atu al-ulya min al-bayt a'zam. Point din da muke so mu kawo kenan saboda lokaci ya riga ya yi 10. Wato minti 10 nan da malai faɗa ta yi daidai, sai dai ara koranka na minti 2. Yawwa, na yadda zan ƙara, amma minti 2 zan ƙara. Sai Ibrahim da ya biye to au ba wata wani ke ba. Saboda haka shehu yana faɗar Madina da mutanen Madina, amma dai a ƙarshen abin da Shehu Ibrahim ke gaya mana, bi hal buqatul ulya min al bait a'zamu. A Madina akwai wani guri maɗaukaki wanda ya fi ɗakin Allah, shine gurin da annabi yake raye a yanzu. Annabi yana nan raye, sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, yana taraddada Jibrilul aminu li ahliha khadiman. Yanzu mai jam diwani yana cewa Sulaimanu mulkun sakharal janna bainama qad istakdama al-hadi mala'ika man kafa.
Inda shehu yake jero mu'jizozin annaba, sai ce eh, ƙwarai da gaske, Sulaimanu mulkun gaskiya ne. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukan haythu asaba wasayatin kull banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfar hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Gaskiya ne an ba Annabi Sulaiman mulki. Sai ce to ai wannan mulkin da aka bashi shi sakharar jinna, aljanu aka hore masa. Sai ce kadista kadama hadi mala'ika. Ai shi sai da wujudin mala'iku duka, shi jagoran mala'ikun gaba ɗaya, mala'ika Jibrilu, shi muka ga yana ta taraddadi ya kai ya kawo gurin manzon Allah. Shine taraddada Jibrilu al-aminu li ahliha hali kaunihi khadiman. Hikayatul hali ne yayi, hali kaunihi khadiman, khadimin manzon Allah ne shi. Mala'ika Jibrilu bai san matsayinsa ba, bai san kimarsa ba, sai da ya zama khadimin gidan manzon Allah. Sunan manzon Allah Muhammadu Amin, waladatu Aminatun, Aminatun waladar Aminan fi baladin aminin, sahibu Jibril al-mulaqab bil Amini. Aminawan sai da aka dinga jerawa saboda amanar sayyidul wujudi. Shi sunansa Muhammadu Amin, amintacce. Sunan walidarsa Amina, amintacciya. Garin ma ka san za a zo zamanin da wani shugaba na ƙasa ya yi wani aiki, sai a samu titi a ce titin Murtala Muhammad ko Tafawa Balewa ko iya ɗin Murtala ko iya ɗin Malam Aminu Kano. Allah ya ce ai wannan garin haihuwar ka sunansa Aminu. Maka ba Allah ya ce sunanta Aminu, sunan garin, sunan Annabi Muhammad ne da ita. Watin wa zaitun wa tur sinin, sai ce wa hadhal baladil amini. Na'atin da mal'utin sunan manzan Allah ne, albaladil amini. To taraddada Jibril al-aminu li ahliha kadiman wa Mika'il wal amr ajsam. A ƙarshe shehu, baitin shehu yana murad hajijil bakirati na Barhama. Na fa ƙwace Barhaman nan, in kai wasa in ka sake tayi na ƙwace, ni ne na Barhama. To ai na ga abun nan naka ne. Yawa, shehu yana cewa murad hajijil bakirati jami'ihim jinanun wa azwajun min al-huri wal hawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzil aradan kana fi hawa zahir. Ku je ku ta roƙon kaza da kaza da kaza, wani gida, wani mota, wani ƴaƴa, wani kaza. Ce ni ya ishe ni alfahari in ga abin da Annabi ya taɓa gani. In dai Annabi ya ga abu na gani shikenan. Wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzil ardan kana fiha. Shau ba ya sa takalmi a Madina, kamar yadda Imam Malik ba ya sa takalmi, shau ba ya sa haka. Shau ma Tijani bin Usman bai taɓa taka ƙasar Madina ƙafarsa kwai takalmi ba. Ni ba Rabi ɗan Usman Baba da yake waƙe shi, Shehu Tijani bin Usman ya ce bai taɓa taka ƙasar Madina ƙafarsa kwai takalmi ba. Ya sa takalmi ya taka ƙasar Madina, bai taɓa wannan ba, saboda Rasulullah ƙasar a kanta yake kwana. Sannu gwarzo ɗan Usmanu, Shehu Malam Tijjani na ɗan mota. Eh, Allah ya ji kanka shehu murabbi na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Fati lima gure. Kaga an yi shiru, kaga faɗa na yayi faɗa. To baba, godiya nake. To jama'a, to jama'a, kun ji fa. Amma dai duk da haka mun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Da saka da alkhairi. Da shura ta Tijjaniya. Allah ya saka da alkhairi.